Komai kawai bare baje. Yaya, akwai labari?
A labari mai kyau ma.
Yau wato shi.
Ai komai yayi daidai.
Allah ko?
Allah wallahi daushe.
To,
Ai na je na tambayo ma.
Eh.
Eh, na tambayi wani malami.
Ta.
Eh.
Ya aka yi?
Ai na tambaya tini tini. Ai malamin nan da na je na tambaye shi na zana min bayani.
Eh, me mafita?
Sai ce ai in dai yaron nan yana nan da rai, to fa ba za ka samu wani abin arziki ba.
Ka ga maganar ka fa ta sake fitowa. Ka ga maganar ka dai tana kan layi. Yanzu dai kawai sauran dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
To.
Yaro a san yadda za a yi a kau da shi. Ai ina ga wannan yaron fa yayi kiki yayi kaka.
To.
Ya zama lalataccen fuka-fiki, dan autan fuka-fiki mai lalata.
Babu wancan harka, babu wannan.
Za a kau da yaron nan.
Ko abin da ya kamata a yi kenan. Me ya kamata ka shirin ka kenan yanzu a gaba?
Abin da zami ba dan 'yan sanda suna zagawa ba da sai in fara yawo da wuƙa.
Eh. Eh, a ƙwarai
Ko kuma in samu wannan rodi mai tsini.
Kwamishina ya hana.
Lababa.
Kwamishina.
Fake shi in burmamar.
A'a, kwamishina ya hana.
To kar mu je ɗaya bata gyari ba 17 ta lalace.
To shine magana.
A doko maka waya kyadi motion ka ce ba za ka je ba.
A dole ne ai.
Da za ka yi min kara aka ce gani can ka zo.
A ba ni Allah ya sauke.
Da zan wannan. Shikenan.
Ba ni mai nayi zan je nan wajen.
Yanzu ai akwai shawara.
To.
Idan ya san wata bai san wata ba.
Haka ne.
Tunda yaron nan yana da shegen kwaɗayi.
Eh.
Za mu samu guba.
Eh.
Sai mu samu tsire mai zafi.
Yawwa.
Sai mu danna mar guba a ciki.
Shikenan.
Tsire mai zafi.
Mai ɗumi.
Sai mai ɗumi.
Eh.
Eh.
Sai a bashi.
Ka san tsire mai ɗumi in dai kana da lafiya ka ga tsire mai ɗumi da wahala ka tsallake.
Eh, gaskiya ne.
Bari in je in koma.
To tafiya A wai ya haka karke ya je hunne ko kuwa?
Ƙara min bulan nan guda uku da Allah. Na jefe shi.
Ai ko Anya kuwa?
Ka faɗa na samu. Ka faɗa na samu.
Amma da Allah yau ina neman alfarma.
To.
A ban mun balan nan a gama ban bari dai mu ga yanda za a yi.
Shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Eh.
Sai
Gidan daushe, gidan daushe.
Kina ina? Kina ina? Kina ina? Zo mana.
Gidan daushe, menene yake faruwa?
San da zuwa.
Zo nan. Na dawo. Yaya, tana ina?
Ba ni ta kana kowa ya zo. Ya ta faɗa ta faɗa ta dai kwance ta.
Ya fita ita? Saboda shi ɗaure ta?
To, ya da zo na ta faɗa ya kwance ta suka.
Zai gane kuransa. Zai gane kuransa. Lalle wannan bai sani ba kenan. Ina tabbatar miki zai gane kuransa, zai san cewar da ni yake zancen.
Haƙuri dai za ka.
Ba wani ya haƙuri. Ina tabbatar miki.
Haƙurin dai shi ya yi. Haƙuri. Tunda dai ya riga ya
Ba zancen in yi haƙuri. Ya zan ɗaure yarinya izo dan kawai shi ya ɗaure ta? Idan ban dawo ba, ki neme ni a kwana gafan police station ko Jakara police station ko cikin Sabon Gari police station.
Mai gida, haƙuri dai za ka sai haƙuri. Haƙuri za a yi.
In ba yana cin mutuncin sa ba shege za ki gani. Wonderful.
A dai haƙurin dai. Sai haƙuri mai gida.
Daushe, malam daushe.
Daman gurin ka zan jefa.
Yaya?
Da magana a bakina fa.
To.
Kawai dai gaskiya a duniyan nan ta Maliki Yawmiddin ban taɓa ganin mutumin da ya burge ni kamar ka ba. Ga ka kyakkyawa. A zahirin gaskiya kai kyakkyawa ne. Ga iya wanka, ga gashin bakin nan naka idan ka murza sa yana matuƙar burge ni. Ga hanci. Musamman ma idan kai dariya ko ka murza shi. Gaskiya kana burge ni, amma bari in nuna maka ka gani.
Wai da gaske kike ko ku a hakwata ni kike so ki?
Da gaske nake maka.
Kai. Kan fa ki zuga ni fa.
Bari ka gani, bari ka gani. Duba ka gani. Ya ka gani? Ya ka ganka?
Kin fa faɗa gaskiya.
Kai kyakkyawa.
Yau na gane haka tunda uwata ta haife ni ban san ni mai kyau ba ne sai yau.
A'a.
Ai kai kyakkyawa ne, ga hancin naka fa.
Wallahi akwai mashaya iska. Kai, ban san haka ba sai wallahi.
To amma ka san mene?
A'a.
Kawai ka sa Daushe ya sake ni. In aure ka. Da gaske nake maka. Kar ka buga kanka bulo ba, sai ka buga kanka bulo ba. Saboda zan nuna maka soyayyar da ban nuna masa ba. Zan baka kulawa ta musamman wacce ban bashi ba, ban ba Daushe ba.
Wallahi kin sani tunani. Wayyo. Ni kin yanzu ga kin tsima ni na rasa yanda zan yi wallahi. Kin tayi min da makwahi na.
Kai na musamman ne.
Ai magana ta ƙare. Ai dole ko ya ki ko ya so sakin nan sai an yi shi.
Da gaske kake?
Ya wuce wai.
Alhamdulillah, amma ko da na fi kowa farin cikin hakan.
Eh.
Na gode to.
Ni ne da godiya. Wallahi ni ne da godiya.
To na gode, na tafi na barka lafiya.
A ƙwarai kwa so. Kin tafi? Kai. Ka in je in tantsara. Wai, wannan yarinya akwai kayan aiki. Daushe? Ai sake dole ka sai. Ka Daushe!
Malam, ina wuni, ina gajiya.
Na gajiya.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Malam, dama malam na zo ne in tambaye ka. Mijin ƙanwata ne yake musguna mata. To shine na zo in tambaya a matsayin mu na shaƙiƙanta ya halatta mu sake ta?
Wannan matsala iri ɗaya ce da ta wani bawan Allah Malam Usain lamba ɗaya banda ita yanzu nan. Wato a mahanga ta addini ba ku da hurumi ku sake ta. Ba ku da ƴancin sakinta. Shari'a bata baki dama ba, ko in ce bata baku dama ba. Shi aure abu ne na addini kuma na bauta. Allah yana maraba da aure, amma an yi kuma sakin yana fushi, dan hatta ma da al'arshi tana amsawa. To haka abin da zan baki shawara ɗin, ki cire shi a rai. Kar ki sa a rai cewar wannan abin ma zai faru. Ki koma gida ku je ku tattauna ku yi maslaha, a dai ƙoƙari a daidaita tsakaninsu, amma ba magana saki. Eh, wannan shine iya abin da zan iya gaya muku.
To shikenan malam.
Eh, wannan shine shawara kawai da nake tunanin zan iya baki.
Na gode, sai an jima.
To a sauka lafiya. Ta gaida gida.